Kenan waɗannan sojojin, sojojin ƙarya ne, ba addinin Musulunci suke karewa ba. 'Yan sandan nan 'yan sandan boge ne, ba addinin Musulunci suke karewa, dokan ƙasa suke karewa. Don haka musulmi bai kamata ya shiga ya ɓata rayuwarsa wajen kare dokan ƙasa ba. Bai kamata musulmi ya je ya mutu dan ƙabilanci ko dan ƙasa ba. Ne tsakaninmu da kai? Mu mun ce sallan ka ba kyau? Mu mun ce azumin ka ba kyau? Mu mun ce zakkan ka ba kyau? Mu mun ce auren ka ba daidai ba? Mu mun ce 'ya'yanka ba daidai ba? Mu fa abin da muka ce, abin da Turawa suka kawo mana kafirci ne, mu watsar da shi. Gashi a Musulunci akwai. Dan me zaka faɗa da mu? Menene naka muka taɓa? Me laifin mu dan Allah? Demokradiya fa muka ce, ba garin ku Maiduguri muka zaga ba, ba yaran ku Kanuri muka zaga ba, ba kayan ku ba, ba kasuwancin ku ba, ba jama'ar ku ba, ba tafiyan ku ba, ba zaman ku ba, ba matan ku ba, 'ya'yan ku ba. Demokradiyan da ya zo daga Amerikan nan kafirci ne. Kwallo da ake yi ɓata tarbiyan iyali ne. Fim da ake ba kyau. Abin da fa muke yaƙa kenan. Waɗannan sojojin, sojojin ƙarya ne, ba addinin Musulunci suke karewa ba. 'Yan sandan nan 'yan sandan boge ne, ba addinin Musulunci suke karewa, dokan ƙasa suke karewa. Don haka musulmi bai kamata ya shiga ya ɓata rayuwarsa wajen kare dokan ƙasa ba. Bai kamata musulmi ya je ya mutu dan ƙabilanci ko dan ƙasa ba. To dan me za ka faɗa da mu? Me shafe me naka? Kai ɗan ƙasa ne ko kai ɗan demokradiya ne? Addinin ka ne? Addinin Bush nake zagi? Kai da Bush ɗaya kuke? A kashi tausayin kanka mana. Me yasa har zaka je ka sa darasi kai ta hauragiya, kai ta hauragiya, har ma ka kasa gane me zaka ce? Darasin ka gaba ɗaya na yawo akan mutum ɗaya tol. Ai ba ni kaɗai nake faɗa ba, dan me zaka tsaya a kaina shi kaɗai? To mu dai abin da Allah ya faɗa za mu faɗa, kuma muna fatan Allah ya samu mu yi. Wallahi tallahi muna son mu yi, wallahi muna son mu yi. Ko da mu ba mu kai ba, muka ga wanda suka kai, wallahi za mu haɗu su sai mun yi. Ba abin da muka ɓoye muku, kuma ɗagutu ku sani, kai ma ka sani. Qatiluhum, Allah ya ce ku kashe su. Gaskiya ni ba wani fasarar da na sani ba haka ba. A Hausa ba wani fasarar da na sani ba haka ba. Yu'adhibuhumullahu, Allah zai azabtar da su, bi aidikum, da hannunku. To da hannunku carbi za ku ja? Bindiga za ku harba? Wa yukhzihim, zai kunyata su. Wa yansurkum, zai taimake ku, alaihim, a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, zai warkar da zuciyar mu'minai. Abin da ya faru a Iraki bai bata maka rai ba? Abin da ke faruwa a Filistin, Kashmir, abin da ya faru a wato ainihin Chechnya bai bata maka rai ba? Abin da ya faru a ƙasan nan daban-daban, tun daga Zangon Kataf, tun daga wane ne wane ne, Kafancan da menene, bai bata maka rai ba? Babu ran da zaka warke da wannan sai ran da ka zo kai jihadi fi sabilillah. Wai da wani abun nan, saboda rashin sanin addini, wai shikenan wani gwamna ya sa an kashe mutane sama da 500, 600 zuwa 1000, sai aka ce shikenan an dakatar da shi wata 6. Sai mutane suka yi ta cewa wannan mataki da aka ɗauka yayi kyau, yayi kyau. A me? Ba fa kashe shi fa za a ba komai fa. Wannan mataki da aka ɗauka yayi yau, bayan an kashe musulmai sama da 1000, sai shi ɗin aka ce shikenan an dakatar da shi wata 6, in ƙasan ta koma lafiya sai a dawo da shi. Shikenan sai aka dawo da shi kuma ya zauna, shikenan shi mai mulki ne. Shikenan kuma musulmi suka je an warkar da su, an kyauta. Kuma sun manta waɗanda aka kore su a garin da suka zauna shekara 50, shekara 30, 40, suka yi kuɗi, suka yi 'ya'ya, suka yi komi da komi, an cire su, an kwashe dukiyan, an zo an aje su a wani firamare, wani fili, wani menene, duk an manta da su. Taimakon da kuke kaiwa a lokacin kun manta da su, babu, ba ku san yanzu me makoman su. Wanda aka kwakwace mata da yara ba ku san a ina suke ba. Shikenan an manta, sai a jira na gaba kuma. In an yi kuma shi ma kayya kayya, wallahi sun je sun yi mana, sun kashe waye waye, shikenan kuma ya wuce, shikenan kun manta, shikenan rayuwar kenan. Ai babu ran da zuciya zai warke sai ran da aka yi jihadi. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yuzhib ghaiza qulubihim, sai Allah ya tafiyar da fushin zuciyar mu'minai ta hanyar jihadi. Wa yatubu Allahu ala man yasha, Allah kuma ya karɓi tuban wanda ya so a cikin su, su din su musulunta. Wallahu, wannan duk Allah yana buɗe fage, yana nuna cewa ba wai dindindin haka za a zauna ba, a za su riƙa musulunta, kuma ku riƙa kiran su in sun musulunta, kuma kar wannan gaban ku kasa cire shi. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun, kuma mai hikima ne. Na'am.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله والله خبير بما تعملون.
Kila ka ji ayoyin baya sun yi zafi da yawa, sai Allah ce maka to da.